من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين وأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى. ما يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan wata mai albarka za mu ci gaba da karatu wannan littafi mai albarka Risala, wanda za mu tayi cikin abinda mun ka fuskanta shine azumi. Insha Allah ku saurare mu da kyau insha Allah a cikin littafin Risala. Mu je alaramma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah, da suna Allah.
Babu fi siyam.
Ar-Rahman, sarki mai rahama, ya ba kowa yana bashi a duniya, da mai sabo da mai biyayya duk yana ba su. Ar-Rahim, mai keɓaɓɓen jinƙai, lahira waɗanda ya sa su yi abu su yi suka yi daidai da yadda ya ce sai ya ba su.
Babu fi siyami.
Babu a fi siyami, a cikin azumi. Mun san da cewa rukunan musulunci guda biyar ne. Awwal a qawaidul islami hamsul fa'alami ma ja'a fi nasil hadith al-muhkam, awwalaha tauhid wa salatu thumma siyamu ba'dahu zakatu wa hajji baitullahi lil misda'i zaka allazi bi ashrafil biqa'i. To amma cikin rukunan shine azumi, ka yi azumi kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda Annabi Muhammad ya ba da saƙo.
Wa sawmu shahr Ramadan faridatu.
A azumin watan Ramalana farilla ne. Abinda ake kira farilla wani ba a ɗauke ma wani, kowa duk mutumin da ya balaga yana da hankali, yana samun zaman lafiya, ba mata yi ba komai ba, wajibi farilla ne ya azumin watan Ramadan.
Yusamu li ru'yatil hilali.
Yusamu, ana yin azumi da ru'yatul hilal, domin ganin wata. An ce da ru'yatul hilal, domin ganin wata. Idan an ce an ga wata, kai ka gani ko adalai guda biyu suka ce sun gani, sai dole ka tashi da azumi. Wannan watan ya zama watan azumi, sai ka tashi da niyya. Tun kuma cikin dare ake ɗaukar niyya, ba sai ka waye gari ba sai ka ce ai a ce ai jiya an ga wata, eh to kuma dole ne ka kame bakinka.
Wa yuftaru li ru'yatihi.
Ana ci da ganinsa. In an ga wata ko aka baka labarin an ga wata wuri kaza, to ana yin sai a ci abinci, shi ake kira idi.
Kana salasi.
Kana salasi ne yawan kwana 30 ne.
Aw tis'atin.
Aw tis'atan wa ishirina, watan ko 29. Dama wata la'alla ya kwana 30, la'alla ya kwana 29. Amma dole ne ba za in kai azumi 28, dole ne in sai ka rama ɗaya. In kuma akwai gangancin da baka yi ɗayan ba, dole sai ka kafara.
Fa in gumma hilali.
Idan an ka rufe muku wata aka yi ta nema, kamar irin zamanin da an fi gummatin saboda babu kayan na'urori na hango wata. Amma ko yanzu idan an ka rufe wata, kila a waye gari tun da la'asar ruwa aka yi haddari, kuma ba ku da rediyo, ba ku da wasu abubuwan da yake kai muku ku gane wata.
Fa ya'uddu salasina.
To a ƙididddigi yau kwana wancan Sha'abana kwanan shi nawa? In ya kwana 30, alhamdulillah.
Min qurrati shahri.
Daga hasken wata, watan daga jinjirin wata za ku fara kyargawa.
Allazi
Allazi qablahu, wanda yake gabani, wato cikin Sha'abana. Daga Sha'abana, in dai aka ce Sha'abana ya cika 30, ko an ga wata ko ba a ga wata ba, wannan ya koma yinin gobe ya zama yinin azumin Ramadan.
Summa yusam.
Sun ya samu, sannan daga nan a yi ta azumi. Waka zalika, haka nan a cikin cin abinci haka yake.
Wa yubayyitu siyama.
Fi awwali yana kwana, ana kwana da niyya azumi a farko, ana son a kwana da niyya. Idan mutum sai da safe ana kiran sallah sai aka ba da labari ai je an ga wata, to yanzu kamun baki ya zama wajibi gare shi. Amma kuma rama wannan azumin bayan sallah ya zama wajibi kan shi, amma kuma ba damar ya ci abinci.
Walaysa alayhi bayat.
Bai zamo gaba bayyatu kwana da niyoyi ba.
Fi baqi.
A cikin sauran shi.
Wa yatimmu siyamu.
Ana cika azumi.
Ila al-layl.
Wato abin da ya ce ba a cewa kawai kai ko an gani ko ba a gani ba, ni gobe na kwana, ni gobe zan tashi da azumi, ai ni na san gani ne za a yi, babu wani shakka. Kawai mutum ya sha ruwa ne ya ɗauki azumi ba a gani ba, sai an gani. Da haka wannan lokacin kowa ya sa ido, in an ce gobe ne watan Ramadan, to kowa ya sa ido saboda ya gani ko ya ji ko ya saurara ga rediyo ko ya riƙa tambaya. Sai kuma mutum ko kuma yana da wasu malamai ko wasu mutanen da za su nuna maka gaskiyar an ga wata.
Wa min sunnati ta'jil.
Yana daga sunna ta ajilul fitri, gaggauta cin abinci. Wato na ana kiran ta ajilul fitri, gaggauta cin abinci. Abinda su Laraba suke kira ta ajilul fitri shine ta ajilul fitri ga Laraba, in an kira sallah za a tara kowane masallaci a kawo nau'in abinci, sai mutane su zauna sai sun huta sosai sannan su yi magariba. To shi yasa ake kira ta'ajilul fitr, gaggauta cin abinci a yi sallah. Ba wai a ce la'alla muna kiran ta'ajilul fitr kawai da rana na daina ganin rana in yi sauri in ci abinci, ba shine ta'ajilul fitr ba. Ta'ajilul da an ci abinci ana cewa ta'ajilul fitr, ta'ajilul fitr, a yi sauri a gama cin abinci a yi sallar magariba. Wasu wuraren sai a kiran sallah kayan mutum ya gama cin abincin shi sai ya minti 15 yana nan. Shi yasa ake kira ta'ajilul fitr, gaggauta cin abinci kai magariba.
Wa ta'khiru suhuri.
An so jinkirin sahur, sunna ne mutum ya bari sahur sai ya kai mai can ƙarfe 3:30, ƙarfe 4, ƙarfe 5 saura ko ƙarfe 5, sannan mutum ya yi sahur. Hakan sunna, haka annabi.
Wa in shakka fil fajr.
In ya yi shakka a cikin alfijiri, Ba zai ci ba.
fala ya'kul. Wala yusamu.
Ba a azumi ranar kwankwanto. Man samu yawman shak faƙar asa Abul Qasim. Wanda ya azumi ranar yana kwankwanto ya saba ma uban Kasimu, Annabi Muhammadu. Ko duk in za mu yi azumi yanzu mun ka saba ma Annabi Muhammadu duk yawan duniya, to Allah zai ce a dawo, sai mun koma dai hanyar manzon Allah, sannan Allah ya abin nan, saboda shi koyi da shugaba Annabi Muhammadu haka ake so. Duk abin da za mu yi shi, in dai ba mu yi shi na daidai na Annabi ba, to akwai saura. Dariqo ila dar salami maballiku, hanya ce zuwa ga gida aminci mai isa. Na'am.
Lin ta da bihi min.
Saboda kewaye daga Ramadan, ka san akwai yan wayo. Ni kan na san cewa lalle lalle za a ga wata gobe, amma ni tunda na tabbatar da za a ga wata gobe, ba sai na tsaya ina wani abubuwa ba, kawai ni na sani. To wanda ya haka da shi saboda gobe ya tabbatar da azumi an yi, amma ana niyan da cewa gobe lalle lalle, in lalle lalle an tabbatar da shi a bana ya kai kwana 30, to lalle lalle gobe za a kwana da niyya. Na'am.
Wa man samahu.
Wanda ya azumce shi, Haka nan ba zai isan mai ba.
Zalika lam yujid. Wa in wafaqa min Ramadan.
Ko da dai ya dace Ko da dai ya dace daga Ramadan, saboda nan cikin hadisi, nan cikin risala mun yi magana, mala ya yi magana ko niyya ko aiki, wala amalin wala niyyatun wala qaul illa bi muwafaqati sunnati Muhammad Rasulullah. Da aikin ka da niyyar ka da komai ba zai yi amfani ba sai ya yi daidai kan hanyar shugaba Annabi Muhammad. Idan an samu haka, lamari ya yi. Allah ya dora mu kan daidai. Na'am.
Sha sawmu.
Wanda man sha'a, wanda ya so ya yi azuminsa.
Huwa.
Wato na ɗauyi, kamar da yanzu an ka ci yau 29 ga watan Sha'ban, kana yin azumin 29, amma na gobe nan kwankwanto shine aka hana.
An yaf'ala.
Ya aikata.
Wa man asbaha.
Wanda ya waye gari bai ci ba, bai sha ba, Sannan ya bayyana gare sa lalle wannan yini daga Ramadana ne, bai isa mai ba.
wa lan yashrab. ثم تبين.
Watan amma azumi ya yi, amma bai zama ya ɗauke ne farilla ba, shine lawi jazi'i. Azumi ne ya yi, zai samu lada, zai samu alhorma, la'alla shi kadai Allah ya karɓa a rayuwar shi, zai iya shigar da shi aljanna, amma bai ba da farilla ba. Dan ita farilla, in an rasa farilla, to dole a zo a rama farilla.
وليمسك عن الأكل
Ya kame daga cin abinci a cikin sauran yini, mutum ya kame daga cin sauran yini, mutum ya kame.
ويقضيه.
Yana rama shi.
وإذا قدم وصل مفطرا أو طهرت الحائض.
Yayin da matafi ya gabato yana cin abinci, Ko mai haila ta yi tsarki. To nan fari shi ne matafi ne, ka fito daga Legas ko ka fito daga ina ne, nisan tafiya wadda ga shari'a ta baka cewa ka ci abinci. To sai ka zo gidanka kila ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 kana cin abinci, ko kuma mace ce ana yin la'asar ko ana yin azahar sai hailata ta yanke, kaga tana cin abincinta. Shin me ya kamata su riƙa ci gaba ga baki ɗaya? Shine ma malaman fiqh suke ta magana da cewa mutum ne ya zo cikin gida nai, duk da wasu kisoshi ne suke ta irin maganganu ne na masana fiqh, sai suka ce ai mutum ne ya zo cikin gida nai ya sami mata ta, ya sadu da ita cikin watan Ramalana, har ya kamo ladan ya yanka, ya rushe masallaci, wai kuma duk daidai yake. Sai suka ce a to menene lada? Aka ce mutum ne ya dawo tafiya, ko da ya zo sai isko mata ta kan ɗaya ta yi tsarki, shi kuma yana ya dawo tafiya yana cin abinci. Shi ladanin da suke magana yana da ƙaton zakara mai kiran sallah. Kaga abu guda biyu, ko da ya zo ƙofar cikin gida ne ai masallaci an ƙwace yana ai mai masallaci, wannan wurin ya rushe masallacin tunda ba a yi shi a shari'a ba, ya kama ladanin ya ci ya yanka, shi ma shari'a ya halitta, ya sadu da mata ta ya halitta. To irin waɗannan duka abubuwan su fatawa ce ta malaman fiqh.
ولهم الأكل.
Sun samu da shi da mata ta su ci abinci, su babu wani abu, amma su dan ɓoye a cikin saura Yinin su.
في بقية يومه.
Wato kaga ba ai dole sai sun yi kamar yadda ake cewa da mutum ne yau ya musulunta, shi kuma ya musulunta da la'asar, to shi kuma musuluntan nan da ya yi, daga wannan lokacin azumi ya zama wajibi kan shi. Daga wannan lokaci ba sai a ce ai tun da ka musulunta ba yanzu ga rakiran, ga zuma, ga abinci, cika ci sai ka koshi gobe, amma akwai azumi. Daga yanzu yake azumi wajibi kan shi. Kaga an samu saɓani da wancan fatawa da wannan fatawa.
في بقية يومه.
A cikin sauran yinin su da ya rage.
ومن أفطر
Wa man afdara, wanda ya ci a cikin tadawi da gangan.
عامدا أو سافر فيه.
Ka gani, da gangan ya ci na taɗawi, kamar misali ka san an ce idan mutum yana taɗawi sai ya mance sai ya ci, ya ce a kawo masa ti, aka kawo, ya ce sha na azumin taɗawi. Kamar yanzu muna cikin wannan watan Sha'aban, mutum ya ci wannan abinci sai da ya ɗauki watan azumin watan Sha'aban sai ya ci ya ƙoshi, sai tuna ya cikin azumi, cikin ya ɗauka niyya. To shi ne ake magana cewa irin wannan mutumin Allah ne ya ciyar da shi, ya shayar da shi, amma inda son samu gobe ya ƙara yin wani azumi.
أو سافر
Ko kuma ya tafiya ciki fa abu ɗara ya ci da safari dalilin tafiyansa.
فعليه القضاء.
Wajibi ne ya ramuwa wa alai gare sa qala'u ya ramuwa.
وإن أفطر ساهيا فلا قضاء.
Idan ya ci da mantuwa babu ramuwa gare shi.
بخلاف الفريضة.
Saɓanin farilla, idan mutum ya ci da mantuwa, na'am, idan mutum da mantuwa ne ya ci, to shi kenan, shi ne wani abu ɗara sayan faɗa kala alai, babu ramuwa gare shi sai ya ga dama. Da mantuwa ne kawai ka ci a azumin ta ɗauri, ba sai ka rama ba, ba wajibi ne ramuwa ba, yanda yin azumin ba wajibi ba ne.
ولا بأس بالسواك.
Babu wala ba sa, babu lahi bisiwaki, yana asawaki. Amma kuma nan ne yanzu da yawa malamai suna ba da fatawa wanda kamar mu mazhabar Imam Malikiya da mazhabar mu ta yamma, wannan fatawa ba mu ɗauke ta abin durmiyawa ga rayuwarmu ba. Kamar yanzu a ce mutum ya waye gari yana azumi, wani ya yi asawaki, ya yi asawaki da ice ɗanyi ko ya yi makilin bayan ya abin nan, duk ɗanɗanon wani abu ko da dai wata kwarar zai kuma fil ƙidara, duk abin da yake cikin tukunya ɗanɗanon shi ma mutum ya zubar da shi. Mu gare mu mazhabar Imam Maliki makaruhi. Idan haka yin azumi, in mutum ya azumi yana iya yin asawaki da icce busasshe, kuma busasshe sai busasshe.
Don haka yin makilin da abu mai zaƙi, mutum ya cika baki da kumfa da abu mai baki ma abin nan, mu a mazhabobin mu yana bata maka azumi. Ba za a ce a riƙa yi ba, saboda in kai malami ne kana iya kiyaye doka, wani ba zai iya kiyaye doka ba, mafi yawan zai iya shiga cikin maƙogwaronsa, tunda dama abin da azumi mutum ya kame daga barin abin da yake cikin maƙogwaronsa. Na'am.
Wala ba'asa.
Wala ba'asa, babu laifi.
Bissiwaki.
Masu abin nan suna cewa cikin risala akwai wala ba'asa, wala ba'asa 73, duka cikinsu guda 70, guda uku ne wadda duk cikinsu fiye ba'as akwai tsanani, guda uku ne babu tsanani, babu laifi a ciki. Shine na yi magana babu laifi ga mai azumi a fi jami'in nahari, ga baki ɗaya rana ka riƙa yin asawaki, saboda shi Annabi Muhammad ya yi. In ka je Madina akwai inda muke saya asawaki, saboda inda Annabi ya asawaki, wannan icen da Annabi ya asawaki, kai ma ana son ka riƙa sayan wannan icen kana yin asawaki da shi. Yana so saboda koyi da shugaba Annabi Muhammad. Ba a karanta ba gare sa yin tsaga. Ka san ana kiran shi hijama. Yanzu ana yin tsaga sai a janyo ƙaho, ana kiran shi hijama. Janyo jini ba makaruhi ba ne.
Illa
Illa kifatan tagami, sai dai jin tsoron ruɗewa. Kamar yanzu muna da ciwon siga, ana iya maka ƙaho ka ruɗe, to bai kamata ba. Amma ba haka ba, shi ƙaho yana da kyau. Duk sallallahu alaihi wasallama ya kira ce Annabi ya taɓa yin ƙaho. Wata rana da ya zo wani ya masa ƙaho, aka ɗauko ƙahon nan za a zuba cikin ƙasa, sai mai ƙahon nan sai ya ga ƙasa ta buɗe, ya ƙara yi can, ya ga ƙasa na nema, tana neman kamar ta ƙwato masa, ta ciro jinin Annabi Muhammadu. Sai mai ƙaho ba wanda ya sanar da ka, ya kalli wata Annabi, ya kalli a da aji anjala ashkala sai na Rasulullahi, sai ya ɗauki ƙahon kawai sai ya sa aka ya kurɓi ya shanye. Sai Annabi ya ce, "Me yasa ka sha ƙaho?" Ya ce, "Ni na ga abin da ƙasar nan ta fi da buƙata." Sai Annabi ya ce, "To wai lallaka minan nar." Kai tsakanin to duk inda ya fita an ce wajen mutane su gan shi na Allah ya karɓi rayuwar shi, to sai a ce kai ga wanda Annabi Muhammadu din ya sha jinin Annabi Muhammadu, yana da sha jinin Annabi Muhammadu. Shi yasa wanzamai suke wasa da sharifai. Idan wanzami ya zo sai kai kana sharifi, ya ce ni ma sharifi ne, duk wanzamai muna da jinin Annabi Muhammadu ga jikinmu. Wato saboda wannan abin kuma suna da shi, gaskiya ne, wannan jinin ya yana nan har tashin alƙiyama. Na'am.
Ja'ahu qay'u.
Wanda amai ya zo mai yana cikin Ramalana sai amai.
Fi Ramadan. Fala qada'a alayhi.
Babu ramuwa gare shi, amai ne yayi. Kun fahimta ko? Tun da amai ne yayi, amma inda abin yake ka sha ka tura hannunka sai da aman ya zo, to shine akwai matsala. Amma dan amai sai ka kurkura bakinka, sai ka je ka yi ka saura, ka ci gaba da azuminka.
Wa in istaqa.
Wani ta taƙa, idan wanda ya aman ya yi amai, fa alayhi qada'u, wajibi ne ya rama azumi. Na akwai wa alayhi qala'u wal kafara, akwai wa alayhi qala'u. Wannan malam ya ce qala'u kai zai yi ramuwa azumi ɗaya, tunda ya nemi ya amai ya yi aman, to azumi ɗaya zai yi. Shi ba irin wancan ba ne da zai ce zai yi azumi 60 saboda kafara.
Wa idza khafat.
Wa za hafatin, idan mai ciki ta ji tsoron alama fi baɗaniya a cikin cikinta, likita ya nuna mata cewa ke fa in kina cin abinci, in kina azumi cikin wannan watan Ramadan, jininki zai rage ko ɗanki da yake nono ne zai samu matsala, kuma ga kuma ga yadda abubuwan suke, saboda akwai lalura.
Aftarat.
To ta ci abinci, sai ta ci kuma ta ƙirga kwanakin da ta yi bayan azumi, bayan sai ta ciyar.
Wa lam tut'im.
Nan sun ce ba za ta ciyar ba. Akwai waɗanda ake kira su ciyar.
Wa qad qila.
Amma wasu malamai sun daɗa ma juna abin nan bayani. Kaga su malaman fiqh za su suna da ƙila, ƙala, ƙaulani, aqwali, duk suna da shi. Malaman fiqh suna da shi. Abin da yasa ake kira shi sayyidina Rasulullahi, addinin sa birni ne. Idan an ka ce birni, Duk kamar yanzu ba a ƙasar Kaduna muke ba, gaba ɗaya Kaduna muke. Idan an ce Kaduna, titi guda ake shigowa Kaduna, akwai matsala ko babu? To shi yasa Annabi Muhammadu ko ina akwai reshe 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 na fatawa fatawa fatawa, har ya zama ta yi muwafaƙa da daidai laluranka ko kuma rayuwarka.
Wa qad qila.
Wasu sun ce za ta ciyar, ka gani wa kaga in suna da wani abu ta riƙa ciyarwa. Kai mu ma muna iya cewa ta riƙa ciyarwa in tana da wani abu ta ciyar, aƙalla tun da dai ka san shi ciyarwa, in ka ciyar mai azumi, kamar yanzu in kana son ka yi azumin ka na kwana 30, ka yi azumi ka samu riba kuma azumin mutum 30, kullum ka ciyar da mutum 30, ka buɗa masa baki. To in ka yi azumi, ka yi azumin mutum 30, ka yi azumin ka, ka ciyar. Wannan ciyarwar da muke gani, ba wani abin da yake da alheri kamar ka ciyar da mutum. Kaga wani da ka ciyar da shi ya ce Allah ya saka da alheri, to yayi.
Walil murdi'i.
Ga mai shayar da nono, In ta ji tsoro A kan ɗanta ba ta samu ba, ma tasta'jiru lahu, ma tasta'jiru lahu, wannan da man ko sai ce ma tasta man tasta'jiru, wannan da yake mata ciyar da shi, man wannan da tasta'jiru, wanda za a ba da aiki.
In khafat. ala waladiha.
Kamar yanzu zamanin da Allah ya kawo mana, wani lokaci masu kuɗi suna da madarar da suke ba sana'arsu. To irin haka in ta ji tsoron da cewa idan ita ba ta son ga a ce ana bin ta azumi, to suna da wadata, sai ta sai madara ta riƙa yin azumin ta, ta ciyar, ta ciyar, tunda dai zamani ne ya kawo.
Aw lam yaqbal.
Aw lam yaqbala ghayraha, ko bai karɓi ba nonon waninta, Ta ci ta ciyar.
an tufṭira. Wa yustahab.
A ta ci ta ciyar kuma, in bai karɓa nonon wani, ta samu ta ci ta ciyar.
Wa yustahab.
Wa yastahabbu li shaykh kabira, an so ga tsoho dattijo, mutum da ya kai shekara 80, 90, 100, in bai iya yin azumi, in ya riƙa yin azumi wani matsala zai same shi, ko kuma irin yanzu kamar halin da muke ciki yanzu, mutum yana iya yana da wani ulcer wanda kila da ya ɗauki azumi gobe za a kai shi asibiti. To me ya kai in ulcer ya kai da cewa akwai lokacin da zai warke, da in ka sami likitoci za su iya gaya maka shekarunka, ulcer ka yana da lokacin da zai iya warkewa. To in wannan mutum ya samu, sai ya riƙa ciyar, ya yi jinkiri, sai dai ya riƙa ci duk abin da ya rasa bayan sallah ya rama. In kuma an ka tabbatar da cewa yanke ƙauna, kamar tsoho, kamar mai ciwon ulcer ko mai ciwon kishirwa, to shi duk lokacin da ya kai sai wata malmala na abinci yana ciyar da wani, shine kafara wannan abu. Shi kenan, in Allah ya karɓi sadakan shi kenan. Na'am.
Idza aftara.
Idan ya ci, Ya samu ya ciyar, shi ma ya riƙa ciyarwa.
an yut'im.
Ashe nan ana nuna mana wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yana da kyau, na'am, ciyarwa.
Wal it'am.
Da ciyarwa.
Fi hadha
Ga wannan gabaki da muddi.
An kulli yawm.
Da kowane yini Zai rama shi.
yaqdi. Wa kadhalika.
Haka nan Ya ɗaya man faɗara zai ciyar, za a ciyar wannan da wannan ya zai ciyar man farrada fi qala'ir ramalana ta da kala alayhi ramalana aka.
yut'imu.
Kun gane, mutumin da ake bi ne azumin bara, kamar yanzu ana bi na azumin bara ɗaya, sai ga wani azumi ya zo bana, bai yi wancan na bara ba, hannu zo, to wancan in an ka shekara zan rama wancan azumi, sai na ci, ina kai azumi kuma in ciyar, shine kafaran barin har azumin ka ya juya. Da haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye azumi. Wannan maudu'in da za ku riƙa sauraron mu a kowane lokaci a wannan tasha mai albarka ko ce, insha Allah za a riƙa kawo muku karatun risala a kowane lokaci. Ba mu sani ba, kwana 3 ne, ku dai riƙa saurari a wannan kafa mai albarka. Allah ya albarka. Wannan karatun mun buɗe shi a cikin wannan wata mai watan Sha'ban mai albarka. Allah maɗaukakin sarki, muna addu'a waɗanda suke da wannan gidajen rediyo da masu taimako duka, Allah ya taimake su, ya musu fatahi da buɗi, Allah ya musu arziki, Allah ya mana fatahi. Wannan yan makaranta, Allah ya muku albarka, Allah ya muku fatahi. Salatu sabiqi Allah.